Lokacin hunturu dai lokaci ne da ake matsanancin sanyi tare da iska da kuma buji. A wani ɓangaren, a irin wannan lokacin ne ake yawan samun gobara. To a sakamakon yadda muka shiga wannan lokaci na hunturu, al'umma mabambanta sun yi kira ta ɓangarori daban-daban, musamman game da yadda ya kamata al'umma su kasance a irin wannan lokaci da muke ciki. Ga dai yadda zantawar tamu da al'umma ta kasance.
Sunana Alhaji Safiyanu Mai Gwari. To, shawarar zan ba ga masu kai wuta ɗaki, wannan bai dace ba, domin ana samun akasi ta irin wannan ɓangaren, ko ba haka ba? Kamata ya yi mutum ya tsaya a ɗaki, zai ɗumin ɗaki, amma kai wuta ɗakin nan akwai hatsari babba a cikinsa. Yawwa, abinda mutum ya kamata ya zanki, ya samu riga ta sanyi idan Allah ya hore mashi abin saye, ya saya don ya dinga kintsa jikinsa, amma kai wuta ɗin nan akwai kuskure a cikinsa.
Na'am, sunana Bashir. Shawarwarin da zan ba al'umma shine, na farko, ana sanyi sosai, mutanen mu suna ɗiban garwashi su kai ɗaki. To ya kamata gurin ɗiban garwashin nan a kai ɗaki a kiyaye. Domin yanayi ne na hunturu, ko yaya kaɗan bar wuta za ta iya kamawa. Kuma ƙananan yara da muke da su, a tabbata cewa gurin da suke kwanciya an ba su bargo wanda zai samu ɗumi, za su samu ɗumi a jikinsu. Sannan su ma iyaye su kula sosai gurin kare jikinsu, saboda yanayin sanyin nan da ake ciki ya bambanta da na sauran shekaru a baya. Dole mutum sai ya ɗauki matakai wanda zai kare jikin shi. Sannan kuma a kula gurin mu'amala da ruwa na sanyi. A tabbata cewa gurin mu'amala da ruwa a rinka amfani da ruwa na ɗumi gurin wanka, gurin abubuwa da ya kamata. Wannan shine a taƙaice.
Ko dai sunana Muhammadu na ta'ala. Kunna wannan gawayi ina da matsala ba karama ba. Za a iya abin da aka ɗora shi, idan aka ɗora gawayin nan zai iya kama ledar ɗaki ne ko wani labule da sauransu, ɗaki zai iya kamawa. Bacci ɗan ɗaki ya ɗan yi ɗumi, bacci zai ɗauki magidanta. To sanda wutan nan za ta kama ta ci ƙarfin ɗakin, kaga magidantan nan ba za su iya ganewa ba. Amma idan ya kasance ana samun electronic ɗin nan da ake ɗan, akwai wanda zai kunna kanshi, akwai adadin da zai kai kuma zai kashe kanshi. To kaga idan aka samu wannan wutar NEPA tana ɗan isan mutane, insha Allah rabi ba za a samu wannan matsaloli ba.
To daga bisani kuma mun sake garzayawa jihar Kano, inda muka ji ta bakin mai magana da yawun 'yan sanda na jihar Kano, SP Abdullahi Haruna Kiyawa, musamman game da wasu bayin Allah da suka rasa ransu a cikin ɗaki a sakamakon rushi da suka shiga da shi wannan ɗakin. Ga dai yanda zantawar tamu da mai magana da yawun 'yan sandan na jihar Kano, SP Abdullahi Haruna Kiyawa, ta kasance.
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana SP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sandan jihar Kano. Akwai wani rahoto mara daɗi da muka samu wanda muka ga ya kamata a ce wato mun ja hankalin al'umma domin a kiyaye. Ranar 3 ga watan 1 na wannan shekara ta 2023, da misalin ƙarfe 9 na dare, mun samu rahoto wato daga garin Kwa, ƙaramar hukumar Dawakin Tofa a nan jihar Kano, akan cewa akwai wani ango da amarya wanda suka shiga ɗaki, wanda tunda suka shiga ranar 2 ga wata da daddare ba a ƙara jin motsinsu ba, wanda daga baya kakar mijin wato ta fasa ƙofar ɗakin nasu a cikin gidan, wanda kuma ta gansu a kwance ba sa motsi da alamun hayaƙi kuma yana tashi. Bayan samun wannan rahoto, kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano, CP Mamman Dauda PSC Daga, fita da dakarun 'yan sanda a ƙarƙashin jagorancin DPO na Dawakin Tofa Police Station, CSP Ahmed Hamza, tare da basu umarnin lalle-lalle a yi saurin kaiwa waɗannan miji da mata asibiti, wanda aka ɗauke su aka garzaya da su babban asibitin Murtala da ke nan cikin garin Kano, wanda fa likita ya tabbatar da cewa wato ba sa motsi. Daga binciken farko an ga a cikin ɗakin nasu akwai wani kasko wanda suka sa gawayi suka kunna masa wuta, wanda kuma wannan gawayin da aka jima da sauran yana ɗan ci ma bai gama mutuwa ba, wanda kuma a ɗakin bayan sun shiga sun kunna gawayin sun kulle ko ina, taga da ƙofa da sauransu. Sannan kuma akwai alamun hayaƙi wato na wannan gawayi yana tashi ɗin, wanda muke kyautata zaton cewa wannan hayaƙin shine ya ci ƙarfinsu lokacin suna kwance, kuma babu wata hanya da shi wannan hayaƙin zai fita har ya kai ga wato ya yi sanadiyarsu. Za mu yi amfani da wannan dama mu ja hankalin al'umma. Gaskiya muna samun rahotanni wato na gobara, a musamman watan nan da ya wuce, watan 12 na shekarar ta gabata, mun samu rahotanni na gobara da yawa. Mun samu a gida, mun samu a shaguna, mun samu a makaranta, mun samu a ofisoshi. Saboda haka za mu yi amfani da wannan dama mu ja hankalin al'umma akan cewa a kula, a kiyaye duk wani abu da ya haɗa da wuta, wutar da ake kunnawa da kuma wato wutar NEPA.
Haka zalika masu ɗumama ɗaki irin wannan da za su kunna gawayi, to a kula sosai. Irin wannan gawayin wasu su daga cikin itatuwan, wato akwai sukan fitar da hayaƙi in an kunna su. Saboda haka a kula sosai, a kiyaye. Masu ɗora abinci iyayenmu a cikin gida, a kula da amfani da gas sosai. Kada je a ce an ɗora abinci, mutum ya je ya lulluɓa a bargo, shikenan ya yi bacci, can kuma abinci yana wuta ya je ya kama.
Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV, gari ya waye.
Gari ya waye dukan.